Jama'a barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a lokacin da muke kawo muku labaran duniya da rahotanni daga kafar yada labarai ta SVTV Muryar Gaskiya. A yau Laraba 15 ga watan Ramadan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 4 ga watan Maris na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na ƙara inganta sararin samaniyar Najeriya. Babbar kotun Abuja ta sa 11 ga watan Maris a matsayin ranar sauraron karar da El Rufa'i ya shigar akan hukumar ICPC. Hukumomi a Najeriya sun dakatar da duk wata ziyarar ibada zuwa ƙasar Isra'ila saboda matsalolin tsaro. Ma'aikatar tsaron Saudiya ta ce an yi yunƙurin kai hari da jirgi marar matuƙi a kan babban matatar man ƙasar. Sunana Fatima Ibrahim Dosara, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na ƙara inganta sararin samaniyar Najeriya, ƙudurin da aka aiwatar na tsawon shekaru 2 da suka gabata. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana haka a lokacin wani taron da hukumar kula da sararin samaniyar ta ƙasa ta shirya a Abuja. Tinubu, wanda mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilce shi a taron, ya ce ya ba da izinin a yi gaggawar ba hukumar kuɗaɗen da take buƙata domin ganin ta gudanar da ayyukanta na inganta sararin samaniyar ƙasar nan. Shugaban Tinubu ya tabbatar da cewa ƙudurin gwamnatinsa shine ya ga al'ummar Najeriya cikin walwala da kuma ganin suna gudanar da harkokinsu na yau da kullum yadda ya kamata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da sabon ƙudurin wayar da kai akan harkokin sauyin yanayi, sannan ya buƙaci gwamnoni da manyan masana'antu da masu ruwa da tsaki su yi ƙoƙarin inganta harkokin ɓangaren. Tinubu, wanda ministan kula da muhalli Balarabe Abbas Lawal ya wakilce shi a wani taron da ya gudana a Abuja, ya ce sauyin yanayi abu ne da ya kamata a riƙa kula da shi lokaci zuwa lokaci. Shugaba Tinubu ya kuma yi kira ga gwamnonin jihohi su yi ƙoƙari wajen ganin sun ba ɓangaren hukumar mai cin gashin kanta. A nasa ɓangaren, Abbas Lawal ya ce bayyana damuwar sakamakon yadda ake samu wasu matsaloli ne a yankunan Najeriya, musamman arewaci da ke samun yawan zaizayar ƙasa da kuma wuraren da ake samun ambaliya. Ƙungiyar kula da lafiyar mata da ƙananan yara Kadman da ke jihar Kaduna ta ce naira miliyan 36 aka bata daga cikin kuɗaɗen da aka ware mata na naira biliyan 218. Shugaban hukumar Garba Muhammad ya tabbatar da haka ga manema labarai. Sannan ya ce rashin sakar musu kuɗaɗen ya janyo koma baya a ɓangaren kula da lafiya. Garba Muhammad ya ci gaba da cewa rashin ba da kuɗaɗen ya sa asibitoci da dama sun rasa kayayyakin aiki, sannan ga rashin magunguna, kana kuma an gaza wajen kammala wasu ayyuka da aka fara. A nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar likitoci masu kula da ƙananan yara Ekanem Ekure ya yi Allah wadai da rashin sakin kuɗaɗen, sannan ya ce yin hakan na nuna rashin kula da ƙananan yara kai tsaye, musamman masu fuskantar ƙalubale. Haka kuma wani jami'in lafiya ya ce rashin sakin kuɗin na sa yara su fuskanci ƙalubale, musamman a kwanaki 1,000 na farko a rayuwarsu. Babbar kotun Abuja ta sa ranar 11 ga watan Maris a matsayin ranar da za ta saurari karar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir Ahmad El-Rufa'i ya shigar akan hukumar yaƙi da zambar kuɗaɗe ICPC. Rahotanni sun ce an ɗage sauraron karar ne sakamakon da rashin zuwan wanda ake tuhuma. El-Rufa'i dai na buƙatar a biya shi naira biliyan 1 saboda bincike da aka yi a gidansa da ke Abuja, wanda ya ce hakan ya saɓa wa doka. A lokacin fara sauraron ƙara, mutum ɗaya ya wakilci wanda ya shigar da ƙarar, Obong Apam, amma a ɓangaren wanda ake ƙarar babu wanda ya zo. Apam ya bayyana wa kotun cewa yau ne ranar da aka sa domin sauraron ƙarar, amma wanda ake ƙarar bai halarci kotun ba. Saboda haka ya ce akwai buƙatar a sake ɗaga ranar zaman, inda alkali Joyce Abdulmalik ta ɗage ranar zuwa 11 ga watan Maris shekarar 2026. Hukumomi a Najeriya sun dakatar da duk wata ziyarar ibada zuwa ƙasar Isra'ila sakamakon matsalolin tsaro da ke tasowa daga rikicin da ke ƙara ta'azzara a Gabas ta Tsakiya.
A sanarwar da hukumar shirya ziyarar ibada ta Kiristoci ta fitar, ta ce an ɗauki matakin ne domin tabbatar da lafiya da jin daɗin matafiya 'yan Najeriya. Sanarwar ta ce dakatarwar ta shafi duk wata ziyarar ibada da hukumomin gwamnati da masu zaman kansu ke shiryawa, kuma za ta ci gaba har sai an samu kwanciyar hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Idan ba a manta ba, ɗaruruwan Kiristocin Najeriya na zuwa birnin Kudus da Bethlehem da Nazareth duk shekara don ziyarar ibada, wanda hakan ke da muhimmanci a kalandar addinin Kiristoci. Ana sauraron labaran ne daga nan kafar yada labarai ta SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. Bari mu amshi wannan sako kafin labaran su ci gaba. To madalla, barkanmu da dawowa hutun lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa sunan Taiwo Oyedele domin a naɗa shi muƙamin kujerar ƙaramin ministan kuɗi, inda ya maye gurbin Doris Uzoka Anite. Kakakinsa Bayo Onanuga ya bayyana haka a cikin wata sanarwar da ya fitar, sannan ya ce an aika sunan Oyedele zuwa ga zauren majalisar dattawa domin tantance shi a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Godswill Akpabio. Sanarwar ta ce Uzoka za ta koma ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare a matsayin ƙaramar minista, wanda wannan shine sauyin mukami na uku da aka yi mata a gwamnatin Tinubu. Oyedele ƙwararre ne a fannin tattara kuɗaɗen haraji kuma masani a harkokin tattalin arziki da lissafi, sannan ya taɓa zama shugaban kwamitin shugaban ƙasa akan gyaran tsarin haraji. Gwamnatin tarayya ta ce raguwar farashin kayan abinci da ake gani na da nasaba da manufofin shugaba Tinubu na gyara harkokin kasuwanci da kafafen samar da abinci a faɗin Najeriya. Ministan noma da samar da abinci, Sanata Abubakar Kyari, ya bayyana haka a taron majalisar noma ta ƙasa karo na 47 da aka gudanar a Kaduna. Abubakar Kyari ya ce gwamnatin Tinubu ta ɗauki alkawarin tabbatar da ikon cin gashin kai a fannin noma, wanda hakan zai ba Najeriya damar ta riƙa samar da abinci da zai wadaci al'ummarta kuma cikin farashi mai sauƙi. Kyari ya ce shirin haɓaka noma na National Agricultural Growth Scheme, Agro Pocket, wanda ke da haɗin gwiwar Babban Bankin Raya Afirka da jihohin Najeriya, shine ginshiƙin inganta samar da kayayyakin noman da kuma bunƙasa amfanin gonar. Ƙungiyar Izala ta ƙasa Jibwis ta sanar da dakatar da tafsirin Sheikh Alkali Abubakar Salihu Zaria da ke gabatarwa a masallacin Mokas da ke Damaturu, jihar Yobe. Jibwis ta ce an dakatar da Sheikh Alkali ne bisa umarnin shugaban majalisar malamai na ƙasa Muhammad Sani Yahaya Jingir. A sanarwar da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na Facebook, ta ce an turo malamin ne daga shalkwatar Jibwis ta ƙasa da ke Jos, kamar yadda aka saba yi tsawon shekarun da suka gabata. Sheikh Alkali ya fara tafsiri ne tun daga farkon watan Ramadan, kuma ya gabatar da karatu har na tsawon kwanaki 11 kafin a dakatar da shi a ranar 12 ga watan Ramadan na shekarar 2026. Ƙungiyar ta ce matakin ya biyo bayan wasu huɗubobi da nasihohin da malamin ya gabatar a wurare daban-daban, ciki har da shalkwatar 'yan sanda ta jihar Yobe da masallacin Ali Marami da kuma tafsirin da ya yi a masallacin Mokas sanye da kayan agaji. Sanarwar ta ci gaba da cewa salon da malamin ya yi amfani da shi na kiran sunayen mutane da yin tsinuwa a lokacin tafsirin ya saɓawa tsarin karantarwar Jibwis, saboda haka aka dakatar da shi. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya zargi shugaban Amurka Donald Trump da wargaza tattaunawar sulhu da gangan domin ɓata lamarin. A wani sabon sako da ya wallafa a kafafen sada zumunta, Araghchi ya ce idan aka ɗauki tattaunawar makaman nukiliya mai sarƙaƙƙiya tamkar cinikin filaye tare da yaɗa ƙaryar da ke ɓoye gaskiya. Ministan ya ƙara da cewa abin da ya biyo baya shine wargaza tattaunawar gaba ɗaya ta hanyar amfani da ƙarfi, sannan ya ce Trump ya ci amanar diflomasiyya da kuma Amurkawan da suka zaɓe shi. Ma'aikatar tsaron Saudiya ta ce an yi yunƙurin kai hari da jirgi marar matuƙi a kan babban matatar man ƙasar. Saudiyar ta ce an yi yunƙurin kai harin ne kan matatar mai ta Ras Tanura Oil Refinery, wacce ita ce mafi girma a ƙasar ta. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta ci gaba da cewa ƙididdigar farko ta nuna cewa harin bai haifar da wata illa ba.
Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da fari kun ji cewa gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na ƙara inganta sararin samaniyar Najeriya. Babbar kotun Abuja ta sa 11 ga watan Maris a matsayin ranar sauraron ƙarar da El Rufa'i ya shigar akan hukumar ICPC. Hukumomi a Najeriya sun dakatar da duk wata ziyarar ibada zuwa ƙasar Isra'ila saboda matsalolin tsaro. Ma'aikatar tsaron Saudiya ta ce an yi yunƙurin kai hari da jirgi marar matuƙi a kan babban matatar man ƙasar. A madadin editan da ya tace labarun, Ismail Abdulaziz, sai Muhammad Tukur Abdullahi da ya fassara labaran. Ni Fatima Ibrahim da na karanto ke cewa mu kasance lafiya.